Labarin Trump da Najeriya a taƙaice. Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, ya yi magana cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya. Na ga Musulmai ake yi wa kisan gilla a ƙasar nan ba dare ba rana, abun ma baya jin faɗa kwata-kwata. Ya ci gaba da cewa gwamnatin Najeriya ba ta kare su, kuma wannan abun ya yi muni sosai. Hausan shi a nan shine yanda ake Musulmai ke kashe Kiristoci a ƙasar nan ya yi yawa sosai, ba kaɗan ba, in ji shi dai shugabar ƙasar ta Amurka, wato Donald Trump. Trump ya yi barazanar cewa Amurka za ta dakatar da taimakon da take baiwa Najeriya. Dama mu a wajen Allah muke neman taimako, Allah ga mu mun tuba. Kuma ya ce za su iya kawo hari idan gwamnatin Najeriya ba ta ɗauki mataki ba. Hausan shi anan za a kawo ma Najeriya hari kenan fa, ina ma hakan zai yiwu? Ai amfani da kalmomi masu zafi yana cewa Amurka za ta kai farmaki ga ƙasar ta Najeriya kenan, Hausan su nan gidanmu Najeriya, idan ya zama dole don kare Kiristoci. Martanin gwamnatin Najeriya ga shugabar ƙasar ta Amurka. Gwamnatin Najeriya ta ƙaryata zargin Trump, ta ce ba gaskiya ba ne cewa ana kashe Kiristoci a ƙasar, kwata-kwata babu wannan magana. Ana inda ta ci gaba da cewa rikicin Najeriya ya shafi kowa da kowa, Musulmai da Kiristoci duka, ba wanda ta bari. Ta kuma gargaɗi Trump da ya daina yin magana a harshen barazana ga ƙasar ta Najeriya, in ba haka ba za ta ɗauki mataki cikin gaggawa. A taƙaice dai abin da wannan maganin gaba ɗaya ke nufi shine alaƙa tsakanin Najeriya da Amurka na iya yin sanyi saboda wannan maganan. Idan aka dakatar da taimako daga Amurka, zai shafi tattalin arzikin Najeriya kamar yadda wa'ansu suke cewa, amma gwamnatin Najeriya ta nuna cewa ba za ta bari a raina ƙasar ta ba. Malamai, ustazai, almajirai, maza da mata, ba lokacin bacci ne kuma ba fa, ya kamata a tashi tsaye dan addu'a, dan ba mu da gata sai Allah. Allah ga mu, Allah ka cece.